Magana dangane da sallar tarawih ba. Sallar tarawih kam sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba biɗa ba ce. A yi ta a masallaci bayan an idar da sallar isha, ko a ɗan jinkirta kaɗan, ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sunna ce daga Annabi, ta tabbata cikin hadisan Bukhari da Muslim, babu shakka dangane da sallar tarawihi. Innama ya kamata mutane su gane sallar tarawihi aba ce wadda take sallar nafila ce. Idan ka zo masallaci ka yi ta daidai ne, in kuma ka tsaya a gida ka yi daidai ne, in ka zo da iyalanka daidai ne. Amma dai abin da ake so limamai su tsaya su yi nazari shine dangane da sallar tarawih ana duba yarjejeniya ko kuma dacewa da mutane ne. Raka'a nawa ce za mu ba za mu takura mutane ba? Adadin kira'a nawa ne za mu ba za mu takura mutane ba? Yadda za a yi a cikin nishaɗi. Sahabbai sukan yi raka'a 11 kuma ayoyi 200 a cikin nishaɗi. Haka Imam Malik ya ruwaito da a cikin littafin shi Al-Muwatta da isnadi sahihi. Za a iya ragewa daga adadin waɗannan ayoyin, za a iya rage adadin raka'o'in, za a iya yin raka'a ɗaya ma. Liman ya zo ya karanta qul huwallahu ahad, ya yi ruku'u, ya sallama, raka'a ɗaya gyal kuma qul huwallahu, a tashi a tafi, ba wanda zai muƙabalance shi. Allahumma sai in ya mai da abin irin sallah ce ta wasa, kamar yadda wasu ke cewa ai barin je wurin limami kaza, shi fijo ne, ya fi gudu. To wannan kuma shine abin da ba daidai ba. Amma lallai sallar tarawih za a iya raka'a 11, za a iya yin raka'a 10, 9, za a iya yin raka'a 7, za a iya yin 5, za a iya yin 3, za a iya yin 1. Mafi karancinta ɗaya, mafi yawancinta 11. In an yi haka daidai ne, babu laifi insha Allah ta'ala.
Ne yafi dangane da matafiyi, ya yi azumi shi yafi ko kuma ya ajiye shi ne yafi? Malamai sun tattauna kan wannan matsala din. Waɗansu suka ɗauki cewa mutum ya yi azumi shi yafi, waɗansu suka ɗauki cewa mutum ya ajiye shi yafi, waɗansu kuma suka yi tawassuti a tsakiya, suka ce a'a, in zai iya yi ba tare da wahala ta yi masa tsanani ba to yayi shi yafi, amma in ya sha wahala to ya sha ruwa. Masu wannan zance na ƙarshe suna da hadisi cikin Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya shi da waɗansu sahabbai, waɗansu suna azumi, waɗansu ba sa yi. Cikin masu azumi sai wani ya sha wahala, aka ga ya faɗi har yana suma, har an ɗauki rigarsa an sa a jikin wani kara ko wani itace ana masa inuwa da ita saboda wahala ta yi wahala. Sai manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin da'a ka ce zaka yi tafiya kai azumi. Sai sahabbai suka ce, ya malamai kai suka ce yana magana ne ga wanda ya sha wahala, domin akwai wani hadisin daban cikin Bukhari, sahabbai sun yi tafiya, waɗansu suna azumi, waɗansu ba sa yi. Masu yin azumin ba su aibatawa wanda ba sa yi ba, waɗanda ba sa yi kuma ba su aibatawa masu yi din ba. Kuma shi ma kansa ya yi tafiya, a cikin wata tafiya waɗansu suka sha wahala bayan da azumi a bakinsa, sai manzon Allah ya sa aka yada zango a wuri, ya ce ku kawo mun ruwa nan, aka kawo masa ruwa sai ya sha, saboda waɗanda suka ɗauko azumi suna shan wahala sun kasa sha, to su ga manzon Allah ma ya sha, su ma su sha su huta, daga baya sa rama. Da haka matafi ko ya tashi da azumi yana cikin tafiya sai kishirwa ta yi tsanani, yunwa ta yi azumi, me ya zafi, sai ka tsaya ka ci girki, ba abin da ya maka zafi, bayan sallar karama ba komai a kanka. Ba wai jarunta ba ce ka tsaya wai kai sai ka karasa da wata takawa ka sha wahala, ga tafiya ga wani ne, ka tsaya ka ci abincin ka sha ruwanka, bayan sallah karama ba wani kafara kanka, dama kai matafi. Sannan matafi idan yayi niyyar tafiya zai ci abinci ne daga cikin gari ko sai ya je bayan gari? Waɗansu malamai suka ce dole sai ya yi bayan gari, sai ya wuce gonakin garin, ko kuma sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwano na garin ba, to ya shiga cikin tafiya kenan. Amma matuƙar yana tasha ba zai ci abinci ba, har sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwanon garin ba. Amma ko hadisi karara wanda ya nuna in kana da niyyar za ka yi tafiya gobe Talata da sassafe, sai matarka ta shirya maka abin karin kumallo ka ci ka koshi daga gida kafin ka azumin ka yi. Wato wannan yayi daidai tsarin da kai, daga baya sai ka rama, ba za a ce wai sai ka shiga halin tafiya ba. Wannan hadisi ya nuna haka. Har Imamu Nasiruddin Albani ya dan ƙaramin littafi a kai, dan ƙarami, wato da yake magana akan iftaru sa'imi qabla safari, wato mai azumi, wato matafi da zai sha ruwa, wato ya ci abinci tun ma kafin ya bar gari. Ya kawo hadisan, ya yi musu darasa hadisiya, ya fitar da su. Ina fata an fahimta.